Assalamu alaikum masu kallon mu. Barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shafin labaranmu na yau da kullum. A yau muna ɗauke da labari mai muhimmanci da ya shafi Najeriya da ƙungiyar ECOWAS kan batutuwan abinci da tsaron yankin Afirka ta Yamma. Wannan labari yana nuni da ƙoƙarin da ake yi wajen inganta tsaro da samar da abinci mai ɗorewa ga al'ummar yankin. Sai ku biyo mu domin jin cikakken bayani. Najeriya a matsayin babbar ƙasa a yankin Afirka ta Yamma tana taka muhimmin rawa a cikin ƙungiyar ECOWAS. Ƙungiyar ta ECOWAS ta yi wani babban zama tare da wakilan Najeriya domin tattauna matsalolin tsaro da kuma yadda za a magance ƙarancin abinci da ke da addabar ƙasashen yankin. Wannan zama na zuwa ne a daidai lokacin da ƙasashen Afirka ta Yamma ke fuskantar ƙalubale da dama, ciki har da rashin tsaro da kuma hauhawar farashin kayan abinci. Cikin 'yan shekarun nan, matsalolin rashin tsaro sun ƙaru sosai a ƙasashen Afirka ta Yamma, musamman Najeriya, Mali, Burkina Faso da sauransu. Ƙungiyar ECOWAS ta bayyana cewa za ta haɗa hannu da Najeriya da sauran ƙasashen yankin don magance wannan matsala ta hanyar samar da tsare-tsare masu ɗorewa da kuma taimakon juna. Ƙarancin abinci yana ɗaya daga cikin manyan matsalolin da suka addabi yankin, musamman sakamakon rikice-rikicen da ake fama da su. ECOWAS tana ƙoƙarin samar da shiri na musamman da zai taimaka wajen samar da abinci mai yawa ta hanyar ƙarfafa noman zamani da ba da goyon baya ga manoma. Najeriya tana ba da gudunmawa sosai wajen wannan yunƙuri. Shugaban Najeriya ya bayyana cewa gwamnatin Najeriya tana aiki tuƙuru wajen ganin an inganta tsaro da samar da abinci, kuma tana nan kan gaba wajen aiwatar da tsare-tsaren ECOWAS da za ta tsara. Zai shirin zai taimaka wajen daƙile matsalolin da yankin Afirka ta Yamma ke fuskanta a ɓangaren tsaro da abinci. Idan wannan shirin ya tabbata, zai zama alheri ga miliyoyin mutane da ke fama da matsalolin tsaro da ƙarancin abinci a yankin. Muna fatan Allah ya ba da nasara. To jama'a, da wannan muka kawo ƙarshen labarin namu. Kada ku manta, ku danna subscribe da ƙararrawa don samun sabbin labaran da mu zarar mun ɗora. Mun gode.